Mafarin tafiya.
Wayo, wani irin hali ne? Sabo bakin hali, ya bar baya da ƙura. Halinsa ne zai girba, duk abin da kai haka ne, za ka girba abinka. In wani ya yi rawa an yi liƙi, wani kwa doka zai sha. Baya da ƙura, baya da ƙura, baya da ƙura, baya da ƙura. Yar ciki na ita ce take juya shi, ba shi nuna nadama dan bakin hali. Sabatu ka ba Allah dan kayo dace, ka zamo mai illa. Mafarin tafiya da ƙura, mafarin tafiya da ƙura, mafarin tafiya da ƙura, mafarin tafiya da ƙura.
Wato Sabo.
Na'am Barau.
Wato jiya bayan kayi bacci kwana ne ina wani nazari.
Bayan dai na rufe idanuna. Ai ni jiya kwana ne ban bacci ba.
Ka ce likimo kai, to ai da na sani da na tashe ka mun tattauna.
Wa haba Barau. Ta ya za a yi ne bacci bayan duk abin da na shiryo ya watsi?
Haka ne. Amma dai tunanin da na yi, ina kyautata zaton zai kashe kaifin damuwan nan taka.
Da yake baka san kaifin damuwa ba ne shi yasa kake faɗin haka.
Haka ne. Ban sani ba, amma na fahimta. Ka san tunanin da na yi?
Sai ka faɗa.
Tunda kai buƙatar ka, ka ɗau ‘yarka ka je ka kai wa wannan attajirin mai gidanka ya aura, kuma hakan bata samu ba, Sabo me zai hana ba za ka ɗau ‘yata ba, ka tafi da ita ka je ka aura wa wannan attajirin? Domin ni na san tsakaninmu da kai ba baƙin ciki, kaga duk abin da za a samu sai mu yi raba daidai, mu sheƙe ayanmu.
Barau, kana da ‘ya dama?
Ya kai. Haba malam, ya za ka zo har majalisar mu kawai ka zo kawo mu da zagi tsakani da Allah?
Kai, ba na son wani dogon bayani. Ke nuna min a cikin su wane ne barmo yake ko Barau?
Gashi nan.
To ganiya za ki riƙa nuna ni kamar sai ka ce wani hatsari aka yi ko wani laifi ne? Eh?
Kai yanzu tun da ka ganni da ita ba ka san ƴata ba ce? Kuma munafikin Allah, kai yanzu abin da kai mata kayi daidai?
Haba malam, me ya faru ne ka zo majalisar mu kana ta tayar mana da hankali irin wannan haka?
Au, tashin hankali ne wannan? Wannan shine tashin hankali? To ƴata ce gata. Ya kunsa mata ciki yau wata 6. Gashi nan algungumi, shi bai kalle ta ba, bai ce komai ba.
Haba Alhaji, da girman ka Alhaji zaka zo ka sa dan adam a gaba kana masa shari? Wannan yarinyar ban taba ganin ta ba.
Ba rauni din ce baka sani ba?
To ni na taba ganin ki ne, ina na san ki?
Ka ji tsoron Allah ba.
Ko kuma ke ki ji tsoron Allah ba ki aje kwaɗayin ki. Ki yi haƙuri har lokacin da Allah ya sa ki aure.
Barau, wannan yarinyar na sha ganin ta a gidanka. Don haka, kai dai ka san abin da za yi saboda wannan yarinyar da kake gani ni ka taɓa wani labarin yanayinta. Don haka ka daure ka karɓa abun nan da ta zo da shi.
Ni na daɗe da sanin fa kai dama ba ƙauna ta kake ba. Malam, ni ban san yarinyar nan ba.
Yanayin yattawa har wani yanayi gare ta daban. To kaga, in kana tsallake tsallaken ka, to ka tabbatar yau ka tsallako abin da ya fi ƙarfinka.
A to ba ka ji ba? Ai ka ji yanzu in na karɓi wannan cikin, kai ka san nawa zan ɓatar? Nawa ka san zan ɓatar?
Kar ka damu da wannan abu, mu za mu san abin da za yi.
Shikenan.
Wallahi dama abin da na shirya kenan. Ko ya yadda da shi yayi ko kuma wallahi sai ya aure ta.
Ni wallahi kaga na gaya maka neman miji suke yi, wallahi ba zan aure ta ba.
Wannan shine abin da za a yi.
Da dai in ta je duk abin da ta haifa za mu san da za mu yi. Amma wallahi ba zan aure ta ba.
To shikenan. To shikenan, ko dai ka aure ta ko kuma ka san yadda za ka yi. Ke zo mu tafi. Rabu da shi. Zo mu tafi.
Sai dai fa ban aure ta ba. Amma dai na karɓi cikin. Kuma lokaci-lokaci takan zo in ɗan ba su wani abu. To daga baya sai Allah ya bata miji ta yi aure. Ko da ta yi aure sai a shekara bai fi kamar sau ɗaya ma za ta so ta ci ga buƙatarsa ba.
Kai Barau, ka ce an yi hatsaniya bana nan.
A ai mu kullum cikinta muke. Wannan fa shi ne dalilin da tamu ta zo ɗaya da kai. Ai mu hatsaniya a wajenmu sabo yanda ka san takin zamani ne da shuka.
Wannan kuma gaskiya ne. To yanzu menene abin yi?
Ai tashi za mu yi mu je, tunda ba wani nisa ba ne nan kusa da nan garin gabas a nan suke. Mu je ka tafi da ita domin na san duk abin da ka je ka samo ba bakin ciki tsakaninmu.
Kai Barau, wannan shawara taka ta yi, kuma billahi lazi ta sama min sauƙi. Domin ni jiya kwana ne ina juya tunanin nufi Kafancan. To amma ina jinjina abin.
Kafancan? Ina nake jin Kafancan kuma?
Kafancan gari na nan kudu da Kaduna.
To.
Ai wata ƙaramar hukuma ce a cikin jihar Kaduna. Nan na fara sauka lokacin da na bar nan garin.
Ka ce can ɗin ma dai wata gwaramar aka buga.
Yau me za a fasa? Mutuwa ko tsufa?
Sabo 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 kwandon shara dukkan gida da akwai ka. Rana mai fitowa kullum. Rauni mai fidda jini uban Ibrahim.
Allah da ina da isassun kuɗi da yi maka kyauta ta mamaki.
Sabo, ka ce ya can ɗin ma da kake son da tafiya akwai ani a wajen?
Eh to, bana ce i ba, bana ce a'a ba. Na dai bar wata matata da ciki a garin.
Ciki? Ka ce can ɗin ma guduwa da yake nan kai.
Ladu, da duniya kana ji almajirai ma suna zagaya suna bara suna duniya ba mu zo zama ba. Ai ni duk inda na je a guje nake. Kai ban taɓa yin tunda nake yawo na duniya. Tunda nake yawon bariki ban taɓa yin sallama da wani uban gidana ba. Ina jin a cikin iyayen gidana wanda na san na yi sallama da shi kadai shine Ilu mai kura. Shi ma Ilin ina abin da isa na haƙura sai da muka yi sallama da shi saboda ban san inda yake aje sisinsa ba. Tilas na tsaya sai da muka yi sallama da shi ya sallame ni, kuma abin bakin ciki. Sallama shegiya ba ta wuce naira 15 ba.
To naira 15 a wannan lokacin ai kuɗi ne.
A'a, to duk yawan naira 15 a lokacin ya kai haɗarin wasa da kura ne? Kura fa nan yanke ɗaukar ta intama da ƙasa kai har babu har ba takunkumi na sha wasa da ita.
Sabon mugun bawa ana cinikin ka kana cin la'ada. Kai.
Ai Barau kenan. Barau ina ga gara mu hanzarta tunda dai ka ci nan garin gabas ne.
Ai ba
Gara mu je mu san abin da
eh ba ai ba nisa yanzu nan bari in tashi mu tafi.
kin za ka fito Kuma mecece illarsa?
Minista, minista, ba arabi, ba boko, ba mafaɗi, ba tsoro, ba kunya, ba gudun abun magana, ba uwa, ba uba, ba malami. Ka ji tsoron duk wanda ya rasa waɗannan abubuwa. Wannan shine minista kuma shine illarsa.
Kaɗai. To in haka ne, me bambancin mu da shi? Ai yadda yake haka nake.
Akwai bambanci abu guda biyu tsakaninka da shi: shekaru, sannan kuma kai kana gudu. Idan kana neman ka samu cikakken ɗan hau, shine minista. Saboda haka idan kana so ka tafi da yarka, hanya abu ɗaya kawai za mu bi.
Wace hanya ce?
A minista, abin da ya sa mu kira ka akan wata harka ce da abokina ya taho da ita. Ko da kai ai ka san shi, shine uban budurwarka, watan Saudatu.
Eh, aka tafi ya samu.
Ba fesa ba ce, wannan shine gaskiyar magana. A ya taho daga Adamawa, ya baro mai gidansa wani attajiri ne mai arziki, sai dai bai taɓa haihuwa ba, ba ɗa ba jika. A shi sanya suka shirya plan da malaminsa, wata malamin wancan attajiri, cewa ya zo ya taho da ‘yarsa. In ya taho da ita can Adamawa, a malamin zai wancan attajiri bayani cewa ya aure ta za ta haihu, wanda kuma zai amince da haka din. Kaga idan ya aure ta, shikenan mu ta zama mana mashin ATM mashin, sai dai mu dinga tatsan dukiya kawai muna ci. Amma duk da haka Sabo ya fayyace mata wannan ƙudiri da niyyar abin da muke buƙata. Ta ce a fafauta ki saboda kai. Shi san yanzu muka jawo ka don ka shiga cikin harkar a ci arziki da kai.
Kutumar uba. Kuna tsammanin wai ni in haƙura da ita shi ya ɗauke ta? Ya cimma burinsu, ni kuma a bani wasu 'yan kuɗi?
A'a, ai shi Sabo.
Kaga dakata, ina zuwa, bani da shi. Ina Muhammad minista, ba 'yan kuɗi za a baka ba. Kana ji? Ai kuɗi ne uba uban kuɗi. Kai ni zan ma shirya wa direban gidan wata ɗaukakkiya ta barin gari. A kore shi daga gidan, kai a ɗauke ka a matsayin direba. Kuma ma a yo yarinya Saudatu ba budurwarka ba ce? Kenan duk inda aka kwana biyu shiru ba ciki ba wani motsi, kai sai kai wa abakka ciki. Shi zo shi kuma alhajin sai ya ɗauka a matsayin shi da ya ciki. Ka gane?
Wannan ita ce ƙudurinmu.
Kun tabbatar cewa haka harkar take?
Haka abin yake, babu wani sauyi. Yadda ka ji na faɗa ɗin haka abin zai kasance.
Eh, to amma fa idan aka samu matsala akan ku za ta ƙare. Dan ni duk abin da na sa a raina zan samu a rayuwa, wallahi sai na samu.
Kai ina Muhammad minista, babu wata matsala, ba abin da zai faru cikin yadda Allah. Yadda ka ji na faɗa ɗin haka za a yi. Ni ne fa, Sabo ne.
Ƙura uwa. Wato wannan business ɗin mai kyau ce.
Allahu akbar.
Kuma za a samu alheri a ciki. Wataƙila ma kafin wato auren ya nisa kawai dai ka ji su alhajin ya wula kawai.
Abin da ma muke sa rai kenan, sannu ɗan gari la ila wayyo Allah da ka gani ko?
Ka gane, ka san abin da za a yi.
Eh.
Kawai ku kwantar da hankalinku kawai, ni zan je in samu yarinyar nan kawai in kwantar da hankalinta kawai a wuce wurin.
La ilaha Allahu akbar. An gama. La ilaha illa ar a ba komai aini.
Allah wallahi a kai ashe dagus ne kai. A to kai mu kashe mana, ai kai banza ne kai.
Eh wallahi la ilaha illa kai Allah maka albarka.
Eh.
Kaga dan albarka.
Kai da Allah dai ƙwace mu.
Ba ni na haifi yaron nan ba, amma kaga yadda ya tsaya zai huce min takaici.
Sabo, kai dai Allah sai ka faji abin da ya faɗa, in ba ka sami kuskure ni da kai.
Kai Allah wa yaron nan albarka. Ba za a samu ba. Kai ba da kuskure mene Allah ba za a samu ba.
Allah. Of minister.
Dan arziki irin albarka. Wai yadda na haifa ta kasa huce min takaici sai bare. Kai.
Hello? Kina ina ne? To ki je ɗaki na ki jira ni. Ga nan zuwa yanzu mu haɗe a can. Daga wajen babanki nake.
Babana kuma?
Eh. Tafiya ta kama mu zuwa Adamawa. Za mu je can za a ɗaura miki aure.
Aure? Aure fa ka ce fa baba. Me baba na gaya ma ya tsara kaka?
Babu abin da ya gaya min na tsaro. Kawai dai tsarin ne ya min saboda za a sami yan kuɗaɗe a cikin harkar.
Ok baba, kana nufin zaka sadaukar da ni kenan saboda wasu 'yan kuɗaɗe?
Da Allah ba sadaukar da ke zan yi ba kuma ba rabuwa za mu yi ba. Amma dai tsarin ya canza daga yadda kika sani.
To ya tsarin ya koma a gaya mu?
Yanzu na shigo cikin tsarin ne. Idan kika auri wancan mutumin, babanki zai sa a ɗauke ni direba a gidan. Kin ga kenan muna tare ni da ke, za mu ci gaba da harkar mu ba tare da mutane sun ankare ba. Shikenan kin ga shi kuma mutumin ai burinsa ya cika kenan.
Amma ka san sai na kwanta da shi ko nan bai dame ka ba.
To idan ya dame ni fa, akan dan wannan damuwan ne kawai zan haƙura da abin da zan samu. Ni da ke ki gaya min hanyar da muke da ita na samun kuɗi. Ba mu da ɗaurin gindi. Ba mu da farin jini a wurin mutane saboda irin abubuwan da muke aikatawa. Ba mu da ilimi saboda ni da ke dukkan mu babu wanda ya karatu. Sannan ba mu da jarin da za mu iya yin wata sana'a ko kasuwanci. Idan ma muna da shi ai ba mu da nasibi. Amma a gidan wannan mutumin ai ba mu da wata matsala. Ko ba haka ba?
Ok, kai kana duba abin da ya tara saboda yan kuɗaɗe baka kishi na ko?
Waye zai yi kishin ki?
Kai mana baba.
Muna fa garin nan fa da ke fa kika je fa kika yi ciki fa. DPO ya miki ciki babu abin da na samu a cikin wannan harkar. Ke ma idan kin samu wani abu a cikin wannan harkar nawa kika samu kuma ina suke? Da Allah malama ki tashi kawai ki je ki shirya kawai ki zo mu tafi kawai. Kin gane ko? Ke da kike ma da wanda zaki je ki sallama da su, ki je ki sallama da mutane kawai ki zo ki same ni nan wani. Ina magana wasu ƴan kuɗaɗe kina magana ki.
Kai ɗan umma, ungo. Ci in baka ruwa, yawwa.
Eh, ina zuwa mana. A'a, ɗan mamarsa da kakarsa ya kai ne. A'a. Ya. Ba ka ci abinci ba ne kai?
Wai ke ba za ki girma ba wannan takalmin ai sai ki cire kafin ki hau mana kan tabarma ko?
Daman zuwa ne in gaya miki zan tafi Adamawa.
Adamawa kuma?
Eh.
Me za ku je yi?
Zan yi aure.
Aure? To.
Kin san tun da zuwan da baba ya yi zai kai ni wajen wani attajiri ubangidansa wai zai aure ni baya haihuwa. Shi kuma su yi magana da wani malami sai a ce idan ya aure ni wai zai haihu.
To, kin kuma yarda da shi?
To ai ba daga ni ba ne, daga minista ne.
To shi ministan duk abin da ya ce shi zaki yi? Allah ya kiyaye hanya. Allah ya kiyaye hanya. Allah kuma ya sa ba wani mugun nufi ya zo da shi ba, don na san sabo farin sani. Wata 7 da na zauna da shi na san halin shi tsiga tsiga tsiga. Wallahi.
Ai duk inda ya bullo mana ai mu ma mun san kanta ai, ko ba haka ba. Inda gaskiya ya zo, kin gani inda ya yi ban turo miki da kuɗi zo in ɗaga ki can can in kai ki can.
Allah ya sa.
Amin. Ba.
Sabo kenan. Baki san shi ba ne. Tsoron shi nake ji.
To ai bai san Saurata ba da minista shi yasa. Hai mama. Me akwai abincin nan ne? Eh? In ban dawo ba a ce ban dawo ba to. Na sai an jima.
Kai. Wato zuwa yanzu na san ƴata tana nan ta auri hamshakin mai kuɗi, kwanan nan zan buɗe harka Alaji.
To tun kamun ka ji daga gare shi.
Kai yanzu a wannan labarin da na baka, ta ina ka ga auren nan ba zai yi ba?
To ai ya tafi da ita, idan suka je suka samu alhajin ya mutu ba.
Amma gaskiya kai mugun baki ne da kai.
Ba baki ba ne, ina nufin komai fa yana iya faruwa.
Da Allah ka fura can, zancen banza zancen wabi, kai ka san irin bashin da na ci tun da aka tafi da yarinyar nan. Saboda na san cewa na ɗaure akuya ta a gindin magarya.
Ku har abada mutum idan kun ga alheri ya tunkaro mutum ba za ku taɓa masa fatan alheri ba. Zancen banza, zancen wofi. Mutane tun da kuka samu a gaba sai mu rasa inda za mu sa kanmu. Aikin banza, aikin wofi.
Eh, ba haka nake nufi ba. Ina to ina za ka kuma ka tashi kuma muna magana.
Ai ni ƙarshen zamana da kai kenan, kuma ƙarshen magana ta da kai kenan, inda irin wannan ce. Har abada mutane ba za ku faɗa alheri ba. Saboda baƙin ciki. Tun da aka haife ka ungozoma bata gasa maka baki ba. Shi yasa kake mana wannan fatan shirman kawai.
Mutane kenan.
Yawwa, a'a, wannan ita ce motar?
Ita ce.
To da kyau.
Mun yi da shi akan ₦20,000. Ka san yayi sauƙi kuwa.
To. Eh, alhamdulillah, ba wani abu, ba komai. Ba komai, to insha Allah sai ka ji aiki.
To shikenan.
Eh, sai ka ji aiki.
Allah ya sa.
Adalla. Eh, kai Muhammad Minista, bismillah mu je. Sannu direba.
Eh, mun dawo.
Yawwa, sannu ke, shiga mota, shiga mota. Yawwa, kai.
A Dagus, ni ne a gaba fa dan ni bana zama a bayan mota.
To wace irin gaba sai ka ce? Ko ga ta nan, in ka sauka sai kai mana damu kafin mu karaso.
Kai, a bakar magana kake gaya min ne?
To ko ai maka fara ne ka daura a wuya.
Ba abin kunya ba ne in ma.
A ya haƙuri ce ka muje, muje. Muje. Ki dalla ana ta manyan arnawa ke ta cewa ke.
Da kai da yara na duk za ku shiga baya.
Ina da ni da kike zauna.
Kai, Adebo! Mu je mana.
Su waɗannan?
Da su za mu tafi.
A ina za mu je da su kai? Kaga ka bar su a nan gurin, ba kai kaɗai za mu tafi nan da kai.
Gafara tsoho.
Idan muka je can in komai ya daidaita sai ka aika su zo. Ku tafiya ku gida kun ji? Bara ba ku tsaya, barin ba ku barin san musu wani abu.
A, kai da Allah dakata mana Olman. Wai so kake ka gaya min cewa kana kokonto kenan akan wasu abubuwa da za su daidaita a can.
Wai a can ba na kokonton komai. Ba na kokonto, amma in abubuwa ya daidaita kai zo kai sai a baka 50.
A to shikenan kawai abin da za a yi kawai ka gane idan ka je can din abubuwa suka daidaita da ni da su din ma zo daga baya, ni kawai na tsaya a nan kawai.
500. A kai ga minista, kar mi haka da kai, ya haƙuri. Kai ku zo, kar mi haka da kai. Ku zo ku shiga. Kun ci abinci?
Karfa tsoho.
Ana magana haka zo da mutane wani sabon zance.
To mu je ku ci abinci, mu je sai a saya muku abinci a hanya.
Kar tsoho, shiga mu je.
Babu wani abu, mu je.
Kai miƙo min karafunan nan da Allah. Saboda tsaro. Gokan gaba su iya tare mu sun ji za a samu eya ne.
Allah, ka san akwai kwala a hanyar. Shiga mu je tsoho saboda tsaro Allah wallahi.
Ka shiga mana yaro.
Ka shiga mu je tsoho. Saboda tsaro Allah wallahi.
Kai.
Shigo mana.
Allah da ya fi da aya ga rogo. Matsa kai. Wai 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 ya danne muku guru. Kai! Amma da cikin yaran ka ba mai aukin wannan ko?
Yayi saboda ya fi kowa iya sara ne.
Ikon Allah kai! Yanzu haka za mu je.
Zan tafi masallaci.
Oh, ni malam zancen yarinyar nan yana damuna. Wai ita wannan yarinya har yanzu mai tafiya da ita bai zo ba?
Eh, bai dawo ba. Ba kya son zamanta a gidan ne?
A'a. Wa zai so zama wannan katuwar budurwa a gida idan zaman ya zama na dindindin fa?
Kai, soya ba kina da abin dariya. To ai ni ke kaɗai kin ishe ni. Balle ya ki riƙa tunanin wata.
A dole ne a yi tunani.
To, kin ji mamuriya sai ya dawo, ina sallama.
Shi mai tafiya da ita?
Eh, bari in je.
Yawwa.
A'a.
Allah gata malam.
Sabo sai yau?
Wallahi malam. Ma ai alhamdulillah tafiya ta yi kyau.
Ikon Allah.
Eh, kaga ita waccan yarinyar ita ce yattawa.
Masha Allah.
Shi kuma wannan yayanta ne. Waɗannan kuma abokanansa ne. Eh.
To,
Eh, tafiya ta yi kyau wallahi.
zo manan ganka.
To.
A'a, kai dakata, za mu magana ne.
A komai a gabana za a faɗa malam.
Bashi ba komai mu je can Na'am.
To ai baka sani ba. Akwai matsala.
Ita ce matsalar malam.
Haka fito wannan da nai yanzu?
Na'am.
Alhaji ba lafiya yana asibiti. Yanzu nan ma gurin su zan tafi.
A to ai kawai sai mu haɗa gaba ɗaya mu ranka ya kawai. Kai ku shiga mota za mu je asibiti.
Kai. Da wannan gayya za mu je asibitin?
Tsoho kana mana katsalandan fa.
Kai ku jira ni za mu je asibiti mu dawo shikenan.
Malam, wai me ma ke damun sa ne?
Ciwon koda.
Don haka dole sai an sa masa ƙoda zai rayu. Ku samo wanda za a ciri ƙodarsa a sa masa, ku hanzarta domin za a iya rasa shi.
Good Messi. Wallahi akwai bala'i.
To fa, samun koda fa wahala zai.
Ai ba wani wahala. Kai za ka ba da kodarka.
Ni? Haba. Kana hauka ne? Ni zan cire koda ta in samu wani? Kana hauka ne?
Sai dai idan kai ne kake hauka. Amma ba zai taɓa yiwuwa a ce mu zo wurin nan a banza kuma mu koma a banza harkan nan ba ta yiwu ba. Don haka ya zama dole kai ne zaka ba da kodarka.
Tabbi. Ai ko duk mutumin da yake jira sai an cire koda ta an dasa masa sannan zai rayu, to gara ma a fara hakan kabarinsa, domin babu wanda ya isa ya fasa ni in cire koda.
Haka ce? Haka ce? Haka zaɓa ko? To na rantse da sarkin da ke busan numfashi. Wannan mutumin koda ɗaya yake buƙata. Idan ka bari wannan mutumin ya wula, ni zan fasa ka, zan feɗe ka, zan ciro kodar ka guda biyu duka, zan gasa su. Zan ci ɗaya kuma in baiwa ‘yarka ɗaya ta ci. Duk abin da na faɗa, wallahi sai ya yiwu. Ko kana musu ne?
Kai minista, hankalin mai saran kaba ya koma garina.